Yi haƙuri abinki.
'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita 'ya ce, ku bar cin zarafinta.
Tashi ki je ki yi sallah.
'Yar gida ce ita ma.
Tambayi me ya faru ba, kawai ya fara wani.
Ya Ya na ganki sumi-sumi, kin zo da kin saba ki zo ki gaishe ni. Sai na ganki sumi-sumi kuma za ki shiga.
'Yar gida ce.
Mace ta aiki ɗanta, Amna ta ce mu je tare.
Ita ya. 'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya.
Ke tsaya, Safara'u. Ina kika fito?
Ruwa ne na ɗebo.
Ɗiban ruwa.
'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya. 'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya. 'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya.
Ina so ki min wani abu guda ɗaya. Wannan ƙanwarki ce. Amna ƙanwarki ce. Ki taimaka min wajen ƙoƙarin gina tarbiyyarsu. Abin da nake nufi a nan, Allah ya baki, kina da ilimin addini. Me zai hana ki ɗan riƙa zaunar da su? Kuna ɗan karatu, kina ɗan nuna musu.
In Allah ya yarda, Abba, zan riƙe wannan alƙawarin. Saboda ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Baka san ko ni wace ce ba, ka ɗauke ni a matsayin 'ya. Ka fidda ni cikin gargaran mutuwa. Insha Allahu, Abba, ko abin da ya yi wannan ne zan iya yi, ko da zan rasa raina.
Ki ci gaba a haka.
'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya.
Ki riƙa kusantar ta sosai, kin ji? Littattafanki ki ɗauko kina nuna mata, za ta ƙara miki. Mai ilimi ce. Ku tashi ku shiga cikin gida. Ku je.
'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita ya ce, ku bar cin zarafinta. 'Yar gida ce ita ma.
Amna. Wannan Safara'u ya kamata mu san daga inda take. Gara mu bincike ta mu san asalinta. Don kin ga kuma mutum ba za ka zo kana zaune da mutum ba, baka san waye shi ba, baka san kuma daga inda ya fito ba.
A'a. Na'am. Ina kwana? Lafiya.
To, akwai wani abu ne?
Ba za ka fita ne?
Eh, zan fita insha Allah. To, na gode Safara, na gode.
'Yar gida ce ita ma, ku ba ta gurin zama, ku bari nuna takama, da ku da ita duk ɗaya.
Amma dai ina zuwa. Har kar in manta. Ungwana. Sai ki raba ke da ƴan uwanki ba? Ba komai, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Amin amin. Amin amin. Na gode.
Zo nan munafuka. Gani kuɗin.
Umma, cewa ya mu raba ne.
Ba ni kuɗin na ce.
'Yar gida ce, ita ma 'yar gida ce, a gidan ita 'ya ce, ku bar cin zarafinta. 'Yar gida ce ita ma, ku ba ta gurin zama, ku bari nuna takama.
Assalamu alaikum. Eh, Shafa kenan. Ina antinki Amna, ina antinki Safra?
Ban san inda suke ba.
Ba ki san inda suke ba?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abba, ina wuni?
Lafiya, lafiya. A ina antinki guda? Safra.
Ni ma ban san inda take ba.
Ba tare kuke ba kenan?
Mm-mm.
Nemo mai ita, kira ta.
Salamu alaikum.
A'a. Yaushe ka shigo gidan nan, Alhaji, ban sani ba?
Ai na zauna wajen nan kuma ga sarkin fada.
Sannu da zuwa. Ya aiki?
To, alhamdulillah. Me yasa nake haka? Mashin ne ya kaɗe ki?
Abba, dama ɗazu ne ina shanya na hau turmi na faɗo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ke me ya kai ki? A garin me? Idan tsawon ki bai kai ba, ki ƙyale mana. Yanzu ga kin zo kin taka turmi, kin zo kin faɗo, kin makunan ki. An kai ta asibiti? Karima?
Ban kai ta asibiti.
Ya ba a kai ta asibiti ba kuma? Saboda me? Kin ga yarinyar nan ta faɗo, ta gwabzu, ta bugu sosai. Gashi nan gurin. Eh? Tashi, tashi, tashi. Je ɗauko, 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 ɗauko. Idan irin wannan ai ba jira ake. Yi sauri da kodo Allah mutum Allah. Yarinyar nan ta hau ta to kin ga ta ma bubbugu kenan ma ai. Ta da ku da ƙasa ta maku nan wurin nan ta maku. Ta murgina. Hmm? Haba Karima. Sai a jira sai na dawo. Hmm? In ta bugu a ciki ko kuma wani wuri menene wannan dan Allah ta annabi. Don Allah fito fito mu tafi. Amna, tashi mu je zo mu je zo mu je. Ta zo mu je ta zo. Haba da
Ita ma, ku ba ta gurin zama.
Ai na ma ko za ta ce wai mu muka suburbuɗa.
Munafuka, ai da ta faɗa masa wannan ma kaɗan ta gani ai. Wanda za mu mata sai ya fi wannan. Munafuka.
Allah ka nuna min mahaifina. Na koma gare shi ko ya yake a rayuwa.
Karima.
Na'am Alhaji.
Ina so ki tara hankalinki wuri guda, za mu yi wata magana da ke. Wanda wannan shine karo na biyu da muka yi irin wannan magana. Don Allah Karima, ki ji tsoron Allah. A game da yarinyar nan, ina so ki taimaka min, ki taya ni wajen kula da amanar yarinyar nan. Allah fa zai tambayi kowane bawa ranar da bawa bai isa ya yi musun abin da ya aikata ba. Saboda haka, duk abin da za ki yi, ki sanya Allah a zuciyarki, Allah zai kore miki shaiɗan. Ai ina fata kin fahimci abin da nake magana a kai.
Na fahimta.
Yawwa. Saboda haka da Allah, ki kula da wani abu guda ɗaya. Duk abin da mutum fa ya aikata, mai kyau ko mara kyau, da shi zai tashi. Kuma zai yi bayanin abin nan da ya aikata gaban Allah. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Wannan ina so ki tabbatar da wannan a zuciyarki, ki wannan ayoyi ko kuma wannan aya kallon tsanaki. Ke ma fa 'ya'ya gare ki, kuma baki san inda Allah zai kai su su kasance da rayuwa ba. Abin da kai shi za a yi maka. Ki kula da wannan.
Na faɗa maka na mata wani abin da ka kira ni kana min wa'azi.
Oh. Ni bata ce kin mun komai ba, ba kuma ina nufin kin mata wani abu ba ne ba, amma ina so ki kula dai da wannan amana, ki riƙe ta dan Allah. Kai jama'a. Bismillah ya rabbal alamin. Madu. Madu.
Hashimu.
Ikon Allah. Mun daɗe wallahi.
Wallahi tallahi, ya haƙurin Dije? Kana nufin ka ce ba ta labari?
Madu. Dije ta rasu.
Dije Allah ya mata rasu.
Dije matata ta rasu.
Wannan shi ne dalilin da yasa nake ma ta'aziyya. Shekara nawa ne ba
Madu, tun da muka rabu da Dije shekara 16 yau ban sake sa ta a ido. Kuma ban da wani bayani inda take. Ta tafi da goyon ƴata 'yar shekara 2, Zainab. To ni ba ma ta ita Dijen nake. ‘Yata in san tana raye a duniya, in ganta ta ganni, ta san ni ne ubanta. Ba wani labari.
To abin da nake so, tun da Allah ya haɗa ni da kai yanzu, haɗuwa za mu yi da kai. Akwai ƙauyen da za mu je. Tare za mu tafi da kai ƙauyen. Za mu samu bayanin da zai
Kana nufin ‘yata tana nan da rai?
Eh, to ai dalilin da yasa na ce ma mu haɗu. Mu ni in za mu haɗu, mu haɗu nan wajen irin mai shayi.
Wannan yaron nan nan.
Yaron nan nan.
Eh.
Nan kan kwana ba? Na ji ya san mutum ma haɗu da kai a nan. Idan muka haɗu da kai sai muka haɗu da kai. Za mu samu wannan bayanin, cikakken bayanin da zai amfane mu.
Yaushe kenan? Gobe?
Gobe Allah ya
Alhaji ne ya je ɗauko min wata bare.
Bare fa kika ce, anti?
Wata tsintacciyar mage je ɗauko mana.
To ya kike so a mata yanzu?
Ai ni komai ma a mata.
Haba anti, kafta rauni fa 500 ne, cire hannu 1000 ne, cire kai kar biyar ce fa ta dubu.
A to yanzu na ji magana. Ai shi yasa ma ni sa aka kirawo min kai.
Kidnapping ɗinta kike so a yi ko kina so kwata-kwata a ɓatar da ita daga doron ƙasa? To ya za a yi inganta?
Tana falo, ka shiga, tana zaune a falo. Haka kawai ba dama ka yi ajiya, har cikin jaka ma sai an bi an ɗaukar min sarƙa. Ke, ina sarƙan gwal ɗina? Umma?
Umma, sarƙar gwal, Umma, ban ɗauka ba. Me zan ɗauka ki sarƙa ki in yi da shi, Umma?
Ai ina cewa ki fito min da sarƙa, za ki ce min baki ɗauki sarƙa ba.
Ban san mene miki ba. Umma, tun da na zo gidan nan kin sa min karin tsana, ban san mene miki ba, Umma. Ko dan na zo gidan ku na zauna.
To ki fito min da sarƙa ko kuma in miki dukan da sai na kashe ki kuma ba abin da zai faru.
Gaskiya gaskiya abin da ake a nan gidan gaskiya ba daidai ba ne. Kawai an saba kawai sai a kama ta a dinga dukanta. Tunda ta zo nan gidan gaskiya an fara tsananta gaskiya.
Dilla ke banza, ai mana shiru. Wannan mai halin ɓera ba dole kullum a dinga dukanta ba, wannan mai halin ɓera tun da ta zo gidan nan take ake mana sata a cikin gida.
'Yar gida ce, a gidan ita 'ya ce, ku bar cin zarafinta.
To, amma ba za a ƙi karɓar addu'a ba. Amma ikon Allah. Jiki babu sauƙi. Ba sauƙi jiki.
Allah ya bada lafiya.
To. Sannu, idan Allah da Annabi ina so ka yafe mu.
To abin da nake so da kai, wannan mutumin da kake gani shi ne Alhaji Hashimu, shi ne wanda ya saki DJ ka aure ta.
Na ci amana DJ.
DJ kuma?
Na ci zarafin sa. Alhaji, kai haƙuri. Ni na tilasta wa DJ muka canja wa ‘yarka suna daga Zainab zuwa Safara'u. Ko bayan mutuwar DJ ban riƙe amana ba.
Safara'u ‘yata ce. Zainab ɗina ce.
Zainab, eh, haka ne.
Zainab ɗina ce, Madu.
Bare kuwa.
To, Alhajin Allah.
To.
Wani ba ma guje ne da muke cinikin hatsi da shi. Ya mun huɗu ba. Ya ce idan godiyarka ta tsoho kuma ta haifi ya, ka sauke siddin ka ɗora wa 'yar. Abin da ya faru kenan.
Ne ma wannan huɗu ba.
Dole ƙanin mai kaɗan da sallah ta yawa nisa.
Alhamdulillah.
Allah ya tsine maka kuma gudun nan.
Safara'u! Safara'u! Karima! Karima!
Na'am.
Me yake faruwa ne ina ta kira ba wanda ya samu?
A'a, sani da zuwa Alhaji.
Me ne irin wannan da Allah? Na kira na kira kuma kin kasa fahimta ta. Ina Safara'u?
Ban ganta ba, ina ko ta je maƙota yawo.
Ya baki ganta ba? Ban gane ba. Ina Safara'u?
Ni ma ban san inda take ba.
Oh. Baki san inda ta shiga ba? Ina Safara'u? Oh, ina Safara'u?
Mama ce ta ce wai ta ce ta ƙara cewa wai ta yi mata sata, wai ta satan mata wai sarƙar gwal. Shine Anty Amnat da mama suka taru suke ta mata duka har da ta ruga gudu.
Ke rufa mana baki.
Oh. Ke yanzu baki ji kunya ba? An yi kenan ko? Karima. Wannan shine abin da kika bullo da shi yanzu kenan? Wannan ba daidai ba ne. Kina neman ya galgalawa da zubar da girmanki. Ba daidai ba ne wannan. Kasafi? Kai. Kin sa abin da ke so da ke? Ki je da ke da yaran nan. Duk inda Safara'u take, ku zo da ita cikin gidan nan. Kuma wannan shine abin da za ki yi. Ban ɗauki wannan abin da wasa ba. Karima, wallahi na rigaya na rantse. Idan baki je kika nemo Safara'u kika dawo da ita cikin gidan nan ba, wannan zai iya zama musabbabin rabuwar aure na da ke. Ni ban ɗauki wannan abin da wasa ba. Da gaske nake gaya miki wannan. Saboda haka, duk inda ta shiga, ki je ki nemo ta. Yawwa, ɗan dako ya fi mai kaya sanin tasha. Kin ji magana da na gaya maki, wannan shine zance.
In banda munafukan nan ta sa mutane fita da daddare. Wallahi Amna na gaji sosai wannan shegiyar yarinyar nan da ta fitini mutane ga tsohon daren nan ta sa mutane sun fita. Mu je gidan kawai. A'a, kin ganta can. Za ta gudu, kamo ta, kamo ta.
To, wannan kenan. Yau ina cikin farin ciki.
Alhaji ko?
Kin ga, ki taya ni. Wannan rana ce ta farin ciki. Ba kaɗan nake ganin wannan rana ba.
Gaskiya.
Zainab sunanta daga yau. Ni ban sa mata Safara'u ba. To saboda haka, komai ya wuce. Dama ni baki saba min ba. Kin gane? Ke kuma kar ki sake wani abu ya zauna a cikin zuciyanki.
In Allah ya yarda Abba ni na yafe maka.
Ku yi zaman ku lafiya.
Insha Allah. Allah ki ba ta haƙuri. Anti, dan Allah ki yafe mun, sharrin sheɗan ne.
Ba wani abu, ƙanwata.
Wallahi Allah, sharrin sheɗan ne.
Ba wani abu, komai ya wuce in Allah ya yarda.